A nan kuma, yayin da ake yawan samun rarrabuwar kai a tsakanin al'ummar musulmi a Najeriya sakamakon saɓanin fahimta ko kuma aƙida, wani malami a Jami'ar Bayero ya alakanta matsalar da tunzurawa da wasu mabiya ke yi wa malamai ce ke ci gaba da rura wannan matsala. Sakataren zauren haɗin kan malamai na jihar Kano, Dr. Sa'id Ahmad Dukawa ne ya bayyana haka. Yana mai cewa dai tunzurawar da wasu mabiya ke yi wa malamai na jawo rarrabuwar kai a tsakanin al'ummar musulmi da kuma rashin zama a kan dandamali ɗaya. Mujahid Wada Musa na da cigaban wannan rahoton.
Wannan lamari na tunzura wasu malamai da mabiyansu ke yi yayin da suke kan mumbari ba sabon abu ba ne, kuma hakan na sanya malamansu su riƙa sukan 'yan uwansu malamai, inda wasu suka bayyana cewa mafi yawan irin waɗannan mabiya ba zama suke a gaban malaman nasu don su koyi karatu ba.
To gaskiya akasarin wani abin da sa ga yana faruwa yawanci son zuciya ne. Abin yana faruwa daga su kansu malaman. Tunda akwai yanayin da idan mutum ka zo kai lecture ka, akwai yanayin da ka samu su magoya bayan ka, za ka gaya musu cewa gashi gashi ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Amma ka zagi wancan ɗariƙa, ka zagi wancan ɗan ɗariƙa, dole na ƙasan ka shi ma zai taso yana yin wannan abu. Za ka ga mafi yawanci akwai malaman da za ka ga sun hau kan mambari. A matsayinka na babban malami ka hau kan mambari, a maimakon kai kira, tunda ai ba addini dama cewa ka kira, to maimakon ka ga mutum ya yi kira, a maimakon mutum ka ga ya yi kira, sai ka ga ya zo yana ce kuce, yana zagin wancan malamin akan wani kuskure da ya samu. Kuma shi daman wannan tsakanin harshe da haƙuri ma ana samun wannan matsala.
San girma da kowa so yake a ce shi mai ilimi ne, shi ne yake kawo soke-soken juna. Wani yana ganin kai da ka karanta fanni kaza baka da ilimi, shi ya karanta fanni kaza shi yake da ilimi. Amma majority san zuciya ne. Saboda haka gaba ɗaya kowa in ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, waye al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mu karanci shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin yana raye wace irin tahiya yayi da wa'anda ma ba musulmi ba.
Sakataren zauren haɗin kan malaman Kano, Dr. Sa'id Ahmad Dukawa, ya ce suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin an ɗinke dukkanin wata ɓaraka da ke tsakanin mabiya malaman da suke sukar juna.
To da farko dai matsalar da take faruwa na malamai, wannan ya soki wannan, wancan ya soki wannan, ina ga abu ɗaya ne ya janwo, wato rashin dandamalin haɗuwa. Kuma zan ba da misalai kamar guda biyar za su tabbatar da haka. A lokacin da Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya yi gwamnati, ya haɗa malamai na kowane ɓangare a Kano a majalisarsa ta shura, a majalisar shura ta gwamnati, wanda suka dinga haɗuwa suna tattauna su ɗau matsaya guda ɗaya. Sannan lokacin sallar idu wanda aka ayyana ko ya wuce gaba kowa ibi shi. Don haka ba a sami irin wannan abun ba, ya yi ƙaranci ƙwarai da gaske. Misali na biyu, da muka kafa zauren haɗin kan malaman Kano wanda nake wa sakatare, wato a shekara ta 2012, an samu dandamali da malamai na kowane ɓangare suke haɗuwa su tattauna matsalolin al'umma, su ɗauki matsaya guda ɗaya. Kuma duk wanda yake zuwa, idan ana neman sauƙi game da irin wannan al'amuran, to ga misalai nan na bayar, za a bi duk yanda za a yi a samar da yawaitar haɗuwar malamai akan al'amuran da suka shafi al'umma da addini, su tattauna a tsakaninsu, su fidda matsaya guda ɗaya. To insha Allahu za a tarar an daina wannan kace-nace ɗin a tsakaninsu.
A ƙarshe ya ce wannan matsalar za ta kau baki ɗaya idan an samu shugabanni na gari da za su jagoranci lamarin. Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.